A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, za mu leƙa wasu biranen Najeriya inda mutane suka kwashe makonni suna zanga-zanga a kan batun cin zarafin mutane da ake zargin 'yan sanda da aikatawa da kuma taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Yayin da hukumomi a Najeriya suka buɗe wasu makarantun sakandare bayan watanni suna rufe saboda COVID-19, har yanzu wasu iyaye na da shakku. A jamhuriyar Nijar kuwa, ofishin jakadancin Amurka ne ya baiwa matasa horo don su bayar da tasu gudunmuwar wajen ci gaban ƙasar ta hanyar sadarwa na zamani. Idan muka leƙa Tanzania kuwa, wata al'ummar Masai ce ta tashi tsaye don yaƙi da al'adar yi wa mata kaciya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A 'yan makonnin nan dai Najeriya ta fuskanci zanga-zanga daban-daban wacce ta haɗa da ƙone-ƙone a wasu wuraren. Da farko dai masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnatin ƙasar ta soke rundunar nan ta 'yan sanda mai yaƙi da 'yan fashi da makami wacce ake kira SARS. Sai dai daga baya zanga-zangar ta yaɗu inda mutane suka buƙaci wasu abubuwan. Ga Timothy Obiezu daga birnin tarayya Abuja da wannan rahoton akan soke rundunar SARS.
An yanke wa Kalu Kingsley kafa bayan da wani ɗan sandan rundunar SARS mai yaƙi da fashi da makami ya harbe shi a watan Oktoba 2017. Hukumomin 'yan sandan sun yanke hukuncin harbin a matsayin kuskure kuma jami'in ya ci gaba da aiki yayin da Kalu ya kashe dubban daloli don kula da lafiya ba tare da an biya shi diyya ba.
If he could do this level of harm to me and nothing was done, you've given him a morale, as we say in our local parlance, to do more.
Idan har zai iya min irin wannan rauni kuma ba a yi komai a kai ba, kun ba shi ƙwarin gwiwar ci gaba da yin haka kuma kun bai wa abokan aikinsa ƙwarin gwiwar su ma su yi haka. Har ila yau mawaƙi Kobani a Najeriya ya ce shi ma ya gamu da ukubar 'yan sandar na SARS. Ya ce 'yan SARS sun kama shi, sun buge shi, sun kuma ƙwace kuɗi a hannunsa har sau uku a wannan shekarar kaɗai. Yanzu yana aiki kan sabuwar waƙarsa wacce ke magana kan abin da ya same shi don yin kamfen ɗin nuna adawa da rundunar.
Started scrolling through my emails and saw my bank statement.
Ya fara duba cikin wayata da imel ɗina, sannan kuma ya ga bayanan banki na, ya ce ai kana da kuɗi a cikin asusu.
He said, "But you get money for account." I said, "Even if I have money in my account, it doesn't mean that it's yours."
Sai na ce masa ko da ina da kuɗi a cikin asusu ba nasa ba ne, sai ya sake marina.
Another slap.
An kwashe shekaru da dama batutuwa da suka shafi zaluncin 'yan sandan na SARS suna faruwa a Najeriya. Zanga-zangar ta baya-bayan nan ta fara ne makonni 2 da suka gabata bayan da aka ga jami'an rundunar a wani bidiyo da ake zargin suna tserewa da motar wani wanda ake tsammanin sun kashe. Bidiyon ya jawo suka sosai a duk faɗin ƙasar inda wasu fitattun 'yan Najeriya da taurarin mawaƙa suka shiga kamfen suna kira a rusa rundunar 'yan sandan. Bayan an kwashe kwanaki ana gudanar da zanga-zanga a jihohi daban-daban, hukumomi sun wargaza ƙungiyar a ranar Lahadi.
As a responsive and citizen-oriented police force, it is hereby directed as follows.
A matsayinmu na rundunar 'yan sanda mai sauraron koken jama'a, an rusa rundunar ta musamman ta yaƙi da fashi da makami ta 'yan sandan Najeriya wacce aka fi sani da SARS da dukkan sassanta.
1. The Special Anti-Robbery Squad of the Nigerian Police, otherwise known as SARS, is hereby dissolved across all formations.
Mahukunta sun ce za a warwatsa jami'an SARS da aka rusa cikin rundunar 'yan sandar ƙasar, amma mutane da yawa sun nuna adawa da hakan.
It's a lot more than just stopping them or banning them or scrapping the whole branch of the police.
Wannan ya fi ƙarfin dakatar da su ko shafe rundunar gaba ɗaya. Abin na da alaƙa ne da halayensu, dole sai tunaninsu ya canza.
It's a lot more than that. It has to do with psychology. Their mindset has to change.
Daraktar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International a Najeriya, rusa rundunar bai isa ba har sai an bi wa waɗanda aka zalunta kadinsu.
When we say end SARS, we're talking about ending the impunity caused by SARS.
Idan muka ce a kawo ƙarshen SARS, muna magana ne game da kawo ƙarshen zalunci da SARS ke haifarwa.
So it means that officers whom the police authority have identified, officers that citizens and other interested people have pointed attention to.
Don haka dole sai an hukunta jami'an da rundunar 'yan sandar ta samu da laifi ko waɗanda mutane suke zargi. Mahukuntan Najeriya sun yi alkawarin kafa wani kwamitin ba da shawara wanda 'yan ƙasa za su sa ido wajen ganin an sauya jami'an wuraren aiki da kuma yin garan bawul ga rundunar. A dai halin da ake ciki har yanzu masu zanga-zangar na kan tituna.
To biyo bayan soke rundunar 'yan sandan SARS da gwamnatin Najeriya ta yi, su kuwa mazauna birnin Maiduguri a jihar Borno zanga-zanga suka gudanar ta neman a sake maido da rundunar. Sun ce soke rundunar zai haifar da mummunan sakamako wajen yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Ga rahoton Hussaini Muhammad daga birnin Maiduguri.
Haka dai mazauna birnin Maiduguri a jihar Bornon Najeriya suka gudanar da zanga-zanga ta lumana, inda suke nuna rashin jin daɗinsu game da yadda aka rushe rundunar yaƙi da fashi da makami da ake kira SARS. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojojin Najeriya ta rufe hanyar Maiduguri zuwa Damaturu, wanda kuma ta yi ikirarin cewa ta yi haka ne saboda ta gudanar da aikin yakar 'yan ƙungiyar Boko Haram. Hakan kuwa ya janyo tsaiko na harkokin sufuri har ma da na rayuwar yankin. Ƙungiyoyi da dama sun shiga cikin wannan zanga-zanga an dama da su, inda suke kira ga gwamnatin tarayya da ta dawo da wannan runduna ta SARS da ta rusa.
Ai da kafin a yi wannan abun, ainihin kwandon tsarin mulkin ƙasar Najeriya ya ce duk wani abin da za a yi a ji koke-koken mutane ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma ba a zo an ji koke-koken mu ba, ba a tambaye mu ba, a ji komai ba, kawai kasafai ɗaya sai muka ji cewa wannan abin an yi waje da shi. Saboda haka mu muna kira ne ba wai da babban murya a ga cewa lalle lalle wannan abin da aka sa a gaba din a yi ƙoƙari a gyara shi, a tsara shi bisa ka'ida. Mu mutanen North East, particularly mu 'yan Borno, muna ganin irin hidima da ƙoƙarin da waɗannan mutanen suke, mutanen SARS.
Mu mutanen Borno muna neman ƙarin jami'an tsaro. In an ruhe na jihohi 36, a ebo gwanaye ko goma goma ne a kawo mana Borno, mu su kare mana Borno da gwamnatin Borno.
Ba wai ba ma jin abin da ke faruwa a wa'yansu sassan Nigeria ba. In har SARS ta yi musu abin da bai kamata ba, gaskiya yana mana zafi. Amma a nan Borno State kuma North East ma gaba ɗaya, SARS tana da muhimmanci. Dalilin SARS mutane suna iya tafiya, mutane suna iya zuwa su yi aikinsu kamar yadda aka saba. Amma yanzu aka ce za a yi disbanding SARS, it means za mu sake komawa lokacin da aka fara insurgency nan.
Mu nakasassu ne kuma mu ma mutane na cikin jama'a. Don saboda abin da zai yi amfana duka mu zai yi amfana. Ba zai yi a ce wannan nakasassu wannan mai lafiya ba. Don saboda haka ne muka fita muka nuna fushinmu. Mutanen da wanda suka ce ba son su wannan, mu gaskiya muna son su. Da mutane SARS wannan suna yi mana amfani kuma suna yi amfani a Borno State. Wajen da mutane ba za su iya su shiga ba ma, su suna shiga har jeji suna shiga. Don saboda haka mu muna son su, mu muna son su, mu muna son su. Gwamnati ya yi haƙuri, mu muna so a Borno a bar mana mu SARS ya yi mana amfani a Borno State. Don saboda mu mun sani amfanin su.
Sun da mika kokensu ta hannun mataimakin gwamnan jihar Bornon Najeriya, Alhaji Usman Umar Kadafur. Ya kuma yi alkawarin zai isar da saƙonsu kamar yadda suka ba da. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Ofishin jakadancin Amurka da ke Nijar ya shirya wani taron ba da horo ga matasa 'yan ƙasar domin ganin sun bayar da gudunmuwa wajen yaƙi da yaɗa labaran bogi da kuma wasu munanan abubuwa da ake yi ta yanar gizo. Jami'an na Amurka sun kuma ba wasu matasa da aka zaɓa kayan aiki. Ga rahoton Yusuf Abdullahi daga birnin Yamai.
Matasan na Nijar uku ne suka samu tukuicin daga ofishin na jakadancin ƙasar Amurka da ke a nan Nijar bayan wani tankaɗe da rairaye na tantance matasan da suka fi hazaƙa wajen bayyana fasa'o'insu na ci gaban ƙasa ta hanyar yanar gizo a wata gasa ta musamman da ofishin na jakadancin ƙasar Amurka a nan Nijar ya shirya.
Yunkuri ne na ofishin jakadancin Amurka na ganin cewa an saka matasan Nijar a cikin hanyar da za ta ba su damar yaƙi da zaman kashe wando. Na biyu, daƙile duk wata mugunyar manufa da mugun tunanin da wato ɓata gari ka iya sa ma yara, domin an gano cewa a halin yanzu duk inda ake wata ɓarna musamman ta'addanci ana amfani da matasa. To wannan shine yasa gwamnatin Amurka ta ƙudiri aniyar saka matasan Nijar a cikin hanyar da za su iya neman abinci a cikin hanya ta halaliya.
Kimanin dai matasan Nijar 30 ne suka shiga wannan gasar, wacce ta biyo bayan wani horo na mako ɗaya na yadda za su tantance labarin gaskiya da na bogi ta hanyar yanar gizo, musamman ma shafukan sada zumunta.
An koya mini yadda za ni wallafa in hau sama yanar gizo-gizo in tallata Nijar. Ni ma na so in koya ma 'yan uwana yadda za su hawa su ma Su yi haka nan don kowa ya samu abun ya bunƙasa ya albarka.
A dai cikin shekarar 2019 ne gwamnatin Nijar ta fara aiki da wata ayar doka ta ɗaukar matakin ladabtarwa ga duk wanda ya bayar da labarin bogi ko kuma ya yi wa wani ƙazafi ta hanyar shafukan sada zumunta. Hakan ya sa Majalisar Matasan Nijar yanke shawarar shirya wani zagaye na musamman a sassa daban-daban na Nijar domin faɗakar da matasa muhimmanci da kuma illolin shafukan sada zumunta.
In ka ba wasu labaru bisa réseaux sociaux da ba gaskiya ba ne, ana yi ma a kama ka. Kuma matasa da yawa ne suna bisa réseaux sociaux. To muna tamani za mu ta yi jihar jihar Niger don matasan nan mu gwada masu, tunda caravan ne za mu yi yanzu. Duk jihar jihar Niger za mu kai su su zama kamar wa'azi na wancan matasa da ba su samu wannan irin horo ba.
A ƙarshen bikin bayar da tukuicin, ƙungiyoyi daban-daban da ke hulɗa da ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar sun karrama Cynthia Fabi, wacce ta share shekaru 2 tana shugabantar cibiyar al'adun ƙasar Amurka a Nijar CCA. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Niamey, jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai nan Amurka. Rayuwa a yankin Pine Ridge da ke jihar South Dakota takan zama da wahala. Mutane na fama da talauci, sannan mata da 'ya'ya mata ba sa samun dama sosai ta zama wani abu. Amma wasu mata daga ƙabilar Lakota suna kawo sauyin rayuwarsu da kuma makomarsu. Suna samarwa mata da 'ya'ya mata dama. Ga rahoton Victoria Kopcheneski.
Patience da 'yar uwarta AJ na zaune a ɗaya daga cikin unguwannin marasa galihu a Amurka, wanda ake kira Pine Ridge Reservation da ke jihar South Dakota. Patience 'yar shekaru 10 ce. Iya rayuwarta tana yawo ne tsakanin gidajen 'yan uwanta saboda iyayenta kullum ba sa nan.
I mostly go to my grandma's. She took care of me for 2 years. Here you go, you can have the puppy back.
Sau da yawa wajen kakata nake zuwa. Ta kula da ni na shekaru 2, kafin nan kawuna ne ya kula da ni. An binne shi kusa da makarantar Red Glove. Lokaci zuwa lokaci ne nake samu na gan shi. Ban cika zuwa ganin shi ba, saboda hankalina na tashi.
It's sad for me.
Tsawon watanni, kakan kakanta ya kasa samun aiki. Hakan ya sa samun damar ɗumama ɗaki da wutar lantarki ya yi masa tsada. Don haka suke amfani da itace. Ita 'yar jikata ce.
I'm the
Ni 'yar Lakota ce, ko? Ko?
Right, right, right. Say yes. Lakota Wia.
Mu ne makaɗan Oglala Lakota. Tilasta mana da aka yi mu rungumi wasu al'adu ya sa asalin tarihinmu ya gushe. Ƙabilar Lakota mafarautan bijimin daji ne. Sun yi ta yawo a wannan filin tsawon dubban shekaru. Daga ƙarshen ƙarni na 19 zuwa tsakiyar ƙarni na 20, wani tsari na tarayyar Amurka ya tilasta wa ƙabilu cuɗanya da juna. Tsarin ya yi kira da a fidda yaran Lakota da wasu ƙabilun daga gidajensu, kuma ya haramta musu gudanar da bukukuwansu na al'adu da amfani da harsunansu. An tilasta musu yin noma da zama a keɓantaccen wuri. 'Yan asalin Amurka sun ɗan sami 'yancinsu, amma da yawansu har yanzu sun zaɓi zama a keɓantaccen wurare da ke da wuyar rayuwa. Pine Ridge keɓantaccen wuri ne inda babu kayayyakin more rayuwa kuma ana yawan aikata miyagun ayyuka. Rashin aikin yi ya kai kaso 80 cikin 100. Shan ƙwaya da barasa da ɓatan matasa mata da rashin jami'an tsaro al'amura ne da suka mamaye wurin. Mata 'yan ƙabilar Lakota na ta ƙoƙarin su saita makomar rayuwarsu da kansu.
I speak for our reservation because this is where I've been. We have to
Dole mu taimaka wa juna domin 'ya'yanmu mata da rayuwarmu ta gaba. Shi yasa waɗannan shirye-shirye suke da muhimmanci. Mu koya wa 'yan matanmu su san darajar kansu da sanin ko su waye, da kuma yadda za su kare kansu, su kuma gane abubuwan bautarsu. Suna aiki ne tare da ƙungiyar da ake kira Indigenous Adolescent Girls Empowerment Network, Emergen, don su kafa ƙungiyoyin 'yan mata a wuraren da za su ba 'yan mata kariya a unguwanni, inda za su je su shaƙata, su tattauna matsalolinsu da duba damarmaki da ke akwai.
With the historical oppression that Native American people have experienced here in the U.S., family structures are often broken down.
Biyo bayan tarihin danniya da ƙabilun Amurka suka fuskanta, iyalai sun wargaje.
And so girls have a lot more on their plates than boys do in terms of pregnancy risk, in terms of dropping out of school, in terms of having to shoulder the responsibilities of heading a family.
Saboda haka, 'yan mata na da matsaloli da yawa fiye da maza, musamman game da haɗarin ɗaukar ciki, da rashin ƙarasa makaranta, da ɗaukar nauyin iyali. A al'adance, ba laifi ba ne 'yan mata su kafa ƙungiyoyinsu.
The matrilineal traditions in many Native cultures meant there were women's societies to get things done.
Al'adar bin tsarin dangin mace a gargajiyance na nufin akwai ƙungiyoyin mata da ke gudanar da wasu ayyuka.
Gender is really such a core piece of who we are as Native people.
Jinsi wani abu ne muhimmi da ke nuna ko wane ne mu.
Women have particular strengths and men have particular strengths.
Maza na da nasu ƙarfin, mata ma na da nasu ƙarfin, kuma ta haka muka rayu.
We have like roles that we play, and that's how we've survived.
A taron farko da suka je, Patience da ƙawayenta sun shiga yanayi na neman sani.
How this really works is through mentoring. We want to make sure girls are able to learn about our culture.
Yadda abin yake shine ta hanyar jagoranci. Muna so mu tabbatar 'yan matanmu sun koyi batun al'adunmu, su koyi yadda muke bukukuwanmu.
They're able to learn about the ceremonies.
Za ku koyi dabaru kamar yadda za a shirya a shiga kwaleji da yadda za a samu tallafin karatu. Idan Patience ta girma, tana so ta zama matuƙiyar jirgin saman sojojin Amurka kamar gwaggonta.
She said it's a little hard to fly because there's a whole bunch of buttons.
Ta ce tuƙin jirgi yana da wahala kaɗan saboda akwai maɓallai da yawa, amma ina ganin zan haddace su duka saboda ina da ƙarfin hali ƙwarai.
I'm like, but I can think I can get it in my head because I'm really strong, so I can do it. And then I also want to have a good house and a good life and sometimes take care of my grandpa.
Ina kuma so na mallaki gida mai kyau da rayuwa mai kyau, kuma wani lokaci na kula da kakana.
Yeah.
Shirye-shirye irin waɗannan za su taimaka wa 'yan mata kamar su Patience su cimma burinsu na rayuwa.
Hukumomin Najeriya sun buɗe wasu makarantun sakandare bayan wata 6 suna rufe don daƙile yaɗuwar cutar COVID-19. Ɗaliban da iyayensu ba su da ƙarfi sosai da ba su iya samun damar yin amfani da yanar gizo ba don ɗaukar darasi daga gidajensu, su matakin kullen ya fi shafa. Ko da yake ba duka iyaye ba ne ba suke gani lokaci yayi da ya kamata ɗaliban su koma azuzuwansu. Ga rahoton Ifiok Etan daga birnin Jos.
Waɗannan 'yan uwan suna ta fama da aikin ƙera injin ɗin wankin hannu tun lokacin da aka rufe makarantu a watan Maris don daƙile yaɗuwar cutar COVID-19. Ba kamar ɗaliban da suke da hanyar samun intanet ba, karatunsu ya tsaya cik a lokacin wannan annobar.
And many students like us were having lessons online, and we didn't have that opportunity.
Ɗalibai da yawa kamar mu suna ɗaukar darasi ta yanar gizo, amma mu ba mu samu wannan damar ba, don haka muka yi tunani tare da 'yan uwana cewa mu yi wani abu da zai amfane mu da kuma sauran ɗaliban idan har muka koma makaranta.
So we thought of it together with my brothers here that let's make something that will benefit us also the other students in case we resume back to school.
A wannan makarantar, yara sama da 400 suna samun ilimi da abinci kyauta. Yawancin yaran marayu ne da waɗanda rikici ya rutsa da su. Shugabar makarantar ta ce annobar ta dakatar da karatun ɗalibanta baki ɗaya.
All the months that we left, nobody came to class and nobody learned anything.
Duk watanni da muka bari a baya ba wanda ya zo makaranta kuma ba wanda ya koyi wani abu, don haka al'amari ya riga ya ɓaci.
So it was already bad. Physical contact is what we capitalize on.
Mun dogara ne da saduwar da muke yi ta ido na ganin ido, shi ne muke amfani da ita.
If you remove physical contact, then we will go back to zero again.
Idan aka kawar da hakan, mun koma gidan jiya. A cewar Hukumar Ilimin Kimiyya ta Raya Al'adu ta Majalisar Ɗinkin Duniya (UNESCO), annobar COVID-19 ta shafi kusan kashi 60 cikin ɗari na dukkan ɗaliban duniya. Ma'aikatar Ilimi a Najeriya ta ce duk da matakan da aka shimfiɗa wa ɗaliban don fuskantar ƙalubalen karatu, lamarin ya fi shafar ɗalibai marasa galihu saboda ba su da ƙarfin da za su iya karatu ta yanar gizo. Amma har ma waɗanda za su iya biya, sun ce koyon karatu ta yanar gizo na zuwa da nasu ƙalubalen.
The school tried as much as possible to provide online lessons, but it was not everybody that was really listening to it or paying more attention because maybe like many other social vices might take our attention.
Makarantar ta yi iya bakin ƙoƙarinta don samar da darussan ta yanar gizo, amma ba kowa ne ke mayar da hankali ba, saboda akwai yiwuwar wasu al'amura su ɗauke mana hankali.
It only takes a disciplined student to be able get the data and focus on reading, listening
Abin na buƙatar ɗalibi mai ɗa'a da natsuwa da zai mayar da hankali wajen karatu da sauraron malaman ta yanar gizo.
to our teachers online.
Ma'aikatar Ilimi ta Najeriya ta umarci dukkan makarantu da su sake buɗewa daga ranar 14 ga watan Oktoba, matuƙar dai sun bi ƙa'idojin da Cibiyar Kula da Cututtuka ta Najeriya NCDC ta shimfiɗa.
Za a wayar da kan jama'a bisa ƙa'idojin NCDC da na tsaftar jiki kan yadda yara ɗaliban makarantun kwana da ma na je-ka-ka-dawo za su riƙa wanke hannayensu da kyau da kuma yadda za su yi amfani da takunkumin rufe baki da hanci.
And wash their hands very well, use the face masks.
Sai dai duk da haka, Idongesit Campbell, mahaifin wasu ɗalibai biyu, ya nuna kokwanto.
It's more of mixed feelings, right?
Abin farin ciki ne da na baƙin ciki. A gefe guda ina murna yarana za su koma makaranta saboda sun jima a gida. A ɗaya gefen kuma na damu kada su je makaranta su haɗu da yaran da ba sa nuna alamun sun kamu da cutar. A halin da ake ciki, yawancin makarantu sun sake buɗewa kuma za su ci gaba da zama a haka har sai idan cutar ta coronavirus ta sake ɓarkewa, lamarin da zai tilasta a rufe makarantu.
To har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA, nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo chesu. Babombeni ba.
To masu kallo, bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, waɗanne hanyoyi ne kuke ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta bi don kawo ƙarshen zanga-zangar da ta zama tashin hankali a ƙasar? Umar Adam Muhammad ya ce, ASUU ta janye yajin aiki, ɗalibai su koma makaranta, saboda kusan mafi yawan waɗanda suke zanga-zangar ɗalibai ne. Shi kuwa Ilyasu Ibrahim Kedi ɗan Bushiya cewa ya yi, hanyar zama a teburin sulhu da shugabannin masu zanga-zanga ita ce kawai mafita, domin kuwa sulhu alheri ne, kuma abin da zaman lafiya bai bayar ba, rashin zaman lafiya ba abin da zai bayar. Shi kuwa Musa Kalle da Wanau ya ce, a nawa ra'ayin a buɗe kan iyakoki domin samun sauƙin abinci, hakan zai sa a ga babu wanda ya damu da masu madafin iko. A ta bakin Muhammad Gadar Malam Mamman Kaduna ya ce abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi shine jawabi mai gamsuwa kuma a rage ma mutane zafin halin kakanikayi da ake ciki na rashin ababen more rayuwa. Allah ya sawaƙe. Abubakar Kawu Girgir ya ce a hau teburin sulhu don duba halin da al'ummar ƙasa ke ciki tare da samarwa matasa aiki domin ba a kashe wuta da wuta sai da ruwa.
To madalla, yanzu kuma za mu leƙa ƙasar Tanzania. Al'ummomin ƙabilar Masai da ke arewacin Tanzania sun gudanar da wani taro da suka saba don bikin yaye 'ya'ya mata da suka fita daga matakin yarinta. Bikin na bana dai ya zo da kawo ƙarshen al'adar nan ta yi wa mata kaciya da shugabannin ƙabilar suka amince da matakin. Ga rahoton Radiya Adama. Ga rahoton Radiya Adama.
'Yan matan kabilar Masai a ƙauyen Mkindi suna jira cikin hanzari a fara bikin al'adar tabbatar da balagarsu. Shekara da shekaru al'adar kabilar Masai suna tilastawa mata shiga cikin raɗaɗi da haɗari na kaciyar mata kafin a aurar da su. Sawasawa Lefejoni mai faɗa aji ne a cikin kabilar Masai da ke cewa idan ba a yi wa mace kaciya ba irin wadda ake yi wa mata, ana mata kallon yarinya a kabilar Masai.
Alikuwa tunakeketa tu.
Mun saba yi musu kaciya. Idan mun gano mace ta yi ciki amma ba ta yi kaciya ba, to ba za a aurar da ita ba, kuma har ma muna koran su a cikinmu. Yanzu ba ta cikin 'ya'yanka.
A bikin wannan shekarar a ƙauyen Minkindi, shugabannin yankunan Masai guda shida a arewacin Tanzania sun sanya hannu akan yarjejeniyar kawo ƙarshen kaciyar mata da kuma ba maza ƙwarin gwiwar auren mata da ba a musu kaciya ba.
Tumesema kwa kila mtu mwiache.
Muna auren wasu mutane daga wasu ƙabilu da ba a yi musu kaciya ba, kuma muna zama da su lamin lafiya. To me zai sa dole sai an yi wa matanmu kaciya? Idan akwai wata la'ana a haka, ya kamata mu fidda ita, kuma abin da muke yi yau kenan. Yarjejeniyar ta biyo bayan shirin wayar da kai akan kiwon lafiya da ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Amref Health Africa ta gudanar gadan-gadan. Dr. Jane Sipiho ita ce shugaban shirin.
Katika jamii ya Kimasai viongozi hawa
Ta ce shugabannin Masai suna da matukan ƙarfin iko. Hakan zai taimaka saboda mutanen suna sauraren su, kuma mun saka mutanensu a jiki sun kuma amince. Akwai rarraba tsakanin su akan wannan batu, amma akasari sun amince cewa ba za su ci gaba da wannan al'ada ba. Wannan wani babban mataki ne da aka cimma. Wata uwa a ƙauyen Iminkindi da ake kira Salina ta ce zafin da ta ji a lokacin da aka yi mata kaciyar shine ya bata ƙarfin taimakawa wurin neman sauyi.
Hatafanyiwa kwa sababu ya yale maumivu.
Ta ce ba za a yi wa 'yata kaciya ba saboda zafi da na ji a lokacin nawa. Matan sukan fuskanci matsaloli da dama kuma har sukan mutu. Za su iya samun matsala wurin haifuwa, shi yasa ne ba na son a yi wa 'yata kaciya. Wani matakin da zai taimaka wa sauyin ya yi tasiri shine fahimtar da matasa maza na kabilar Masai cewa babu wata kyama da za a nuna wa mace da ba a mata kaciya ba. Su ma maza matasa da ake kiransu Moran sun shiga cikin wannan bukin iyaye da kakanni. Daniel Ismail ya shirin karɓar sauyi.
Kama mimi ushauri ambaye nitawapa vijana wenzangu au Murani
Ya ce shawarar da zan bai wa 'yan uwana Muran ita ce kada su yi kyamar mace da ba a mata kaciya ba, su aure su kamar yadda suke auren matan da aka yi wa kaciya, saboda mu matasa muna cikin wannan ɗabi'a na ƙin auren mata da ba a musu kaciya ba. Al'adunmu ne ya sa haka, amma da yake yanzu mun kawar da wannan la'ana, ni kaina zan auri mace da ba a mata kaciya ba. An haramta yi wa mata kaciya a ƙasar Tanzania, amma kuma ana ci gaba da yi a sirrance a yankunan karkara a cikin ƙasar.
To madalla, jama'a masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.